Ka ƙi ka bari, dole ta fita, sai ta ce ka sake ta. Daga cikin dalilan suke kawo mace-macen aure a yau ga sunan kamar haka. Shigan iyaye. Iyaye wasu lokacin uwar miji sai ta zama kishiyar matar ɗanta. Duk abin da za a yi a gida, duk wanda yake son zaman lafiya, bilalazimu idan ya sanya mahaifiyarsa ita take cewa ta ce ko kar ai ko ayi akan harkar iyalinsa, to tabbas zai samu matsala. Ku kula, mahaifiya tana da daraja, tana da mutunci, tana da kima, amma nan fa ba babinta ba ne, saboda galiban su 'ya'yan na zamani ba su fiye biyayya wa iyayenmu mata ba. Su kuma iyayenmu mata kishi yakan ɗauke su. Duk abin da mahaifiyarka ta ga kana yi wa matarka, in ba sa aka ci ba, za ta ga cutarka take yi. Za ta ga to ai ga ƙannanka ba kai musu ba, ga wancan ba kai musu ba, matarka tana sa Holland, ƙannanka suna sa Nichin Wax, kuma ita ta haife ka. Za ta yi yanzu ga wata ma ta ɗauko ta banzan banzara ma ba ta gaishe ta, tana sa Holland ɗin dubu kaza, ga ƙannanka suna sa kaza. Abin da ke faruwa, sa ido. Sannan kuma akwai inda za ka ga hatta rikici da yake faruwa su suke ƙulla shi. A yi haƙuri, ita ce gaskiyar magana ɗin. So abin da ya shafi mutum ka sa shi, wanda bai shafe shi ba kar ka sa shi. Yanzu akwai wanda ƙanwarsa ita take tasarrufi akan harkar aurensa. Wai ƙanwarka, wai in matarka ta wani, wai ka je gurin ƙanwarka wai ka gaya mata, wai ko wata yarka can bazawara ta kaso nata auren, za ta zo ta kashe maka naka auren. Shine abin da yake faruwa galiban. Tadakhul, wannan rubutu ne malamai suka yi a zamanance, bincike ne ya tabbatar da haka. Duk wanda bai kiyaye ba, to shi ma zai samu matsala. Ma'ana a yi abun a bisa ka'ida. Ko yanzu ɗanka ne, kaga ba komi kake sa shi ba, ai ɗanka ne, ka yadda naka ne ko, amma ba komi kake sa shi ba. Akwai abin da ya dace da shi zaka kira shi, akwai abin da bai dace ba sai ka ce kai tashi ka ba da guri, saboda ba babinsa ba ne. Ɗaya kenan. Daga cikin wato mushkiloli da suke faruwa akwai gaggawa wajen yin aure. Mutum kurin ya je gaggawa yin aure ba tare da ya zaɓen kirki ba, ko kuma tsabar ya matsu ya yi auren, bai yi bincike ba, ko kuma ba ta yi bincike ba. Ana zuwa ana yi sai a samu matsala. Wani ya zo ya ce wallahi ne abin ya bani mamaki, makociyarmu ne, ina ganin tana zuwa islamiyya da hijabi da niqabi da kaza, wallahi malam sai gashi tana waya da maza, sai gashi malam kwana take tana chatting, sai gashi sai in ga an yi waya an zo za a ɗauke ta, na hana ta fita ta ki fita. Amma fa anguwarsa take, tana zuwa makaranta da hijabi da niqabi, tana zuwa makarantar islamiyya. Bai sani ba wataƙila islamiyya da take zuwa neman miji take zuwa. Ya je kwashe ta haka ba tare da ya zurfafa bincike ba. To ya zaki ka zauna matar da take chatting da wasu maza? Ya kama ta tana alaka da namiji. Sannan harkar wayoyi ɗin nan suna da tasiri wajen kashe aure. Mu da kanmu muke sayo matanmu wayoyi masu tsada. Mutum ya sayo matarsa wayan da shi baya riƙewa. Wallahi tallahi muna gani ai, kuna zuwa matanku suna zuwa islamiyya, ka ga mace tana riƙe da wayar naira 100,000 kaza. Billahi azimu mijinta zai gan shi da Nokia da kani kashi, amma ya bawa matarsa waya mai tsada. Ba dole ta shiga inda za ta shiga ba. Ku je ku bincika wayoyin matan ku, je ku ga bala'in da ke ciki. Wannan WhatsApp din, wannan chatting din, wannan Twitter din, wannan YouTube din, wannan kaza, damar shamil, rugurguza gida. Mata sun samu yanci, suna shiga abin da suka ga dama, su ga inda suka ga dama da sunan yanci, kuma baka iya sa ido. Dubun dubata sun kama matansu suna alaka da wasu maza. Billahi azimu wani namiji sai turo wa matarka al'aura ta gani, ita ma ta tura nata. Wannan fa ina gaya muku ba wai wai ba ne, yana faruwa ne. Kurin ka ga matarka ta fanɗare maka ta wannan wayar da ka bata da baka bincika, saboda ita ma ta shiga cikin ƙawaye, ita ma ta shiga kaza, baka mutaba'a, baka san ina ake alaka ba. Yana faruwa. Ya kama ta tana alaka da wani, ya kama ta wani ya kira ta, ya kama ta kaza, ya kama. Akwai matar da aka kama ta tana alkawarin za ta kashe aurenta, bayan ta haihu wani zai zo ya aure ta, kuma ta chatting ɗin WhatsApp aka samu. Akwai wanda ta kama shi, shi kuma shi ma nasa wayar yana barna, ya yi tsirara, 'yan mata suna ɗaukan hotonsa, shi ma a cikin bidiyo ɗinsa aka kama hotonsa. Wannan wayoyin da kuke gani sababi ne babba. Duk wanda bai sa ido ya kula ba, wallahi sai ya samu mushkila. ‘Ya'yanku ‘yan mata sa su fi ƙarfinku saboda wannan wayoyin, saboda inda suke shiga. Yaranku samari matasa, akwai wurare da yawa na fitina.
Akwai inda batsa ne zalla. Wallahi wata mata take gaya malam ku yi wa'azi akan harkar WhatsApp na mata. Ta ce wallahi malam akwai group ɗin da mace tsirara za ta yi zigidar haihuwar uwarta, ta ɗauki hoton kwanta ta yi selfie ta tura a group ɗin su wai na mata, wai a duba ina take da komaɗa ko take da matsala, yan uwa mata su bata ina ne take da matsalar mata, wai ya kamata mace ta zama mai sifar kaza, sai a turo hoton mace wacce take da kaza wadda kwamfuta ta yi ta, sai a ce ke ma ki ɗauki hoton ƙirjin ki nuna, ɗauki hoton kaza. Abin da ake yi kenan, wataƙila a gidanka ana yi baka sani ba. Ya za a yi aure ya zauna lafiya? Kuma ga fitintunu na maganganun, fitintunu na sha'awa. Wataƙila matarka kai mai rauni ne, wataƙila kana yawan tafiye-tafiye, baka da lokacinta, baka biya mata buƙata, za ka samu matsala. Wataƙila ita mai kaza ne, mai kaza ne. Duk wannan asbab ne kasira da suke taimakawa wajen lalacewan auren rakenmu. Sannan kuma akwai zalunci, zalunci na maza, rashin ɗaukan nauyi da rashin ciyarwa. Akwai mazan da ba sa ɗaukan nauyin iyalinsu, kuma ba idan ba su da hali ba, suna da shi. Wani mutum ya kamo kukan sirikinsa, ya ce wallahi malam taliya idan ya siya sai ya baje ta a faifai an irga ta, saboda maye ne shi. Taliya dan bala'i sai an irga ta, wannan kwana nawa za ta yi, ƙwaya kaza ta abincin rana, ƙwaya kaza ta wake idan ya sayo irga shi ake a faifai a kukkulla a leda ko yaushe. Ya ce na ba shi yata a cike a ƙoshe, ta zo gida ganin gida na ganta kamar skeleton, sai haƙware kawai, yunwa zai kashe ta. Wallahi akwai wanda ba sa kula da iyalansu. Gaskiya ne wannan maganar, kuna jawo mutane zagi, amma shi za gan shi a ƙoshe, amma iyalan suna cikin yunwa da talauci. Wannan yana kashe aure saboda me? Na yi bayani, babu ƙawama ko kuma zalunci da rashin adalci wajen rabon kwana. Mutum kawai akwai mutanen da kurin gidan da ya ga dama yake kwana, matar da ya ga dama kurin, in ya tafi sai ya zaɓi inda ya ga dama sai idira. Kowa ya gaya maka in ka yi tafiya inda ka tafi an yi kwana ɗaya ka dawo sai ka cika mata kwananta, ba wai zuwa za ka yi ka zaɓo ci kake so ba. Akwai wanda tafiya yake, duk inda zai tafiya da wance yake tafiya. An yi magana ya ce ra'ayinsa ne, in za ki zauna ki zauna, in ba za ki zauna ki tafi gidan ubanki. Ba abin da ba a yi. Hatta kwana ɗin nan akwai matar da ce wallahi mijina ne ya zo ya gaya mu, ya ce kin ga ni fa gaskiya in kin ga za ki zauna ki zauna, in ba za ki zauna ki bari, duk inda na ga dama nake kwana a gidana. Ya ce ta ce wallahi malam sai kai wanka ka dafa abinci kai komai, kawai sai dai ka ji shi yana buruntu a ɗakin makociyarka. Ɓera gafiya mara kirki, abun kuttu, abun bakin ciki da damuwa, kuma baya tunanin cewa yana da wata ko yana da 'ya'ya mata da zai aurar. Shi ma yana kashe aure. Azzulm fil qasam, annabi ne yake da dama ya ware ya je ɗakin wanci ko ya bar ɗakin wanci, amma kai ban da kai. Sannan akwai tawaya dangane da hakkin mata, su mana su kansu matan su tauye hakkinsu na gida saboda tana aikin gwamnati. Shi ma yana kashe aure. Tana aikin gwamnati ba ta iya kula da yaranta, ba ta musu breakfast. Yara za su dawo 12:30, ita na ofis, ita ba ta dawo sai 3:30 ko 4. Yara suna yawo anguwa, ana samun mushkila. Gaba ɗaya hankalinta akan harkar aikinta yake, ba ta iya sauraron mijinta. In ya dawo ba shi take yi ba. In kaga ta caɓa kwalliya ofis za ta tafi, ta fi ado, ta fi kwalliya idan za ta je ofis. In mai gida yana nan ranar weekend ba ta masa. So sai ya lura cewa ta fi mai da hankali akan wannan harkar aikin, ya ɗauki hankalinta sama da hidimar gida. To shi ma yana kawo mutuwar aure. Sannan kuma duk lokacin da namiji ya zama ba shi da ƙarfi a gidansa yana kashe aure. Abin da nake nufi, idan matarka ta zama ita take ɗaukan wani responsibility na gidanka, ita take ɗaukan nauyi na gidanka, baka iya kaza, baka iya kaza, in an yi kaza ku je ku yi, in an yi haka ake faɗa sai a yi ta jam'i, ku je ku yi, ku je ku yi, ko ita da waye da aljanun gidan za ta yi ko da waye za ta yi, Allahu a'lam, ku je ku yi, ku je ku yi. To shi ma yana kawo mutuwar aure, saboda za a wayi gari baka da relevance a gidanka, baka iya ciyarwa, baka iya sutura, baka iya kaza. Wataƙila saboda kana aiki ka dogara da albashinta, wataƙila ubanta ne ya mutu ya bar mata gado mai yawa, kana ta ci, kana ta ci, kana ta ci, ya za ta ga kimarka, ya za ta ga darajarka? Wataƙila tana da ƙarfi, tana da wadata, kuma kai baka tsaya tsayayyen namiji ka kau da kai akan dukiyarta ba. Duk mijin da ya sa ido akan dukiyar matarsa ya ƙi ya kawo cefane saboda matarsa tana aikin gwamnati ko tana sana'a. Duk mijin da baya ɗaukan nauyin 'ya'yansa, ya ƙi ya musu ɗinkin sallah, ya bar wa matar ita take ɗinkin sallah saboda tana sana'a ko tana aiki, shi kuma baya yi, wallahi darajar ka ce take sauka. Kuma 'ya'yan su kansu za su gane cewa uwarsu ce take kula da gidan ba kai ba. Za ka zo ka yi wa yaro tsawa ya ce a bai gane karatun ba, saboda ba kai kike kula da shi ba.
Duk waɗannan abubuwa dalilai ne waɗanda suke sabbaba mutuwar aure. Sannan kuma yawan buƙatu na mata shi ma yana kawo mutuwar aure. Ya gaji, kullum bani, kullum bani, ya sayo an bata, ya sayo an zubar, ya sayo an wulakantar, ya sayo an tozartar. Akwai matar da kullum roƙo, kullum bani. Shi ɗan adam da kake gani wato baya iya jure tambaya da roƙo, haka Allah yi mu. Ko ƙasa ce kullum zaka zo ka ce mutum ya baka ƙasa, gobe ya dawo ba ni ƙasa, jibi ya dawo ba ni ƙasa, gata ya dawo ba ni ƙasa, yana kai da Allah kai ka je ka ɗiba mana sai ni na baka. Ɗabi'ar mu ce. To duk matar da ta zama mai yawan roƙo, mai yawan talabat, kuma galiban kawo buƙatun da matan suke yi zaka ga ba na larura ba ne ba, san zuciya ne. Na ga ƙawata ta yi, ni ma sai na yi. Gidan ƙawata ana cin kaza, ni ban ci kaza ba. Ƙawata ta sanya takalmi kaza, ni ma sai na sa. Ka bar matarka tana alaƙa da matan da ba ajin su ɗaya ba, da mijinsu wanda ba ajin ku ɗaya ba. Matukar za ta je gidan ƙawarta ta ga abin alheri, ta ga kaza, ta zo gidanta ta ga duhu, to za ka samu yajin aiki a gidanka matuƙa ƙwarai da gaske. So wannan yana daga cikin larurori da suke kawo mutuwar aure in mazaje ba su kula ba. Sannan abin da ya shafi ainihin wato khiyana zaujiya, ha'inci na auratayya, ha'inci, cin amana. Namiji yana zaune a gidansa yana waya da wata mata, ga matarsa ta yi kwalliya tana jiransa. Namiji ya zo ya ɗauki lokaci mai tsawo baya kusantar matarsa. In an yi magana ce baya da ra'ayi ko za a yi mai dole, amma yana da alaƙa da wasu mata. Wata ta ce wallahi malam abin da yake neman nima ina da abin da zan bayar, kuma ina da sa'anni da za su yi min wannan abin, saboda baya biya mata buƙata. Da'if akan harkar umurin zaujiyya, baya iya ɗaukar nauyin iyalinsa. Ya zaka ajiye mace da bukatarta da lafiyarta, ta ci abinci ta sha, sannan kuma hakkinta na zamantakewa aure baka yi, amma kullum wayarka mata kake kallo, wayarka mata sun fi 200. Ita kuma fa ba ta da namiji ko ɗaya da take kalla. Ta yi haƙuri yau, ta yi haƙuri gobe, ta yi haƙuri jibi, ta yi haƙuri kaza, ba zai yiwu ba. Ga mu'amala mara kyau, baya kula ta. Wata ce wallahi sai mu yi wata baya kula ne. Idan kuɗin cefane ne sai dai in rubuta, tunda ɗan boko ne ya iya karatu, sai in rubuta masa akan center table sai ya ɗauka. In kuɗi zai bani sai ya turo 'ya'yansa ya ce ku kai wa uwarku, sai ya share wata biyu bai kula ni ba. Yana riƙe da ni ne kawai saboda 'ya'yanmu shida, bakwai, takwas da shi. Duka waɗannan dalilai ne suke kawo rashin haƙuri da mutuwar aure. Sannan harka ta ƙara aure, duk wanda bai saita gidansa ba ya ƙara aure, bai yi tunani ba, to zai yi wataƙila ɓari, ya ɓarar da uwar gidan, ya ɗauko amaryar da bai da garanti a kanta. Ita kuma ka zubar da mai shekarar ka 30 ko 40 ko 20 ko 10 ko 6 ko 7, ka ɗauko sabuwar da baka da garanti a kanta. Yar duniya ce, yar WhatsApp ce, yar Twitter ce, yar Facebook ne, yar kwalliyar zamani ne, yar kaza. Wacce ɗin wataƙila da ta haƙura shekara 10 da kai, ka yi haƙuri ka riƙe ta, zai fi maka alheri. Ana samu wannan matsalar, sai mutum ya zo ya samu wannan iskali, ya zo ya samu gidansa ya baje, ya shiga cikin tashin hankali, ya shiga damuwa. Yan uwana, matsalolin suna nan da yawa wanda ya kamata mu gyara su, shine zai tsare mana zamantakewar mu na aure. Idan kuma mu gyara ba, ana nan ana cikin wahala. Kuma duk wannan labarin da nake faɗa, ku tambayi mata za su gaya muku, kuma kuma da yawa kun riga kun sani. Amma dai abin da ya fi komai ku sani, zaman mu mai kyau, zaman mu mai daɗi shine mu zauna da iyalanmu lafiya, kuma a daina samun mace-macen aure. Ba ka sanin saki ba shi da daɗi sai an sako maka yarka, in an dawo maka da ita gida, ta fara haɗuwa da 'ya'yanka 'yan mata ko kuma 'ya'yanka samari, kaga ta cika maka gida, ta zo ma da jikoki, zaka gane sakin mace bai da daɗi. So a yi ƙoƙari a riƙe su da haƙuri, kuma a yi ƙoƙari a kawar da duk wani barna, kuma kowa ya zama tsayayye a gidansa. Ka sa ido akan abin da ake kalla, ka sa abin ido abin da ake saurara, ka sa ido da abokanan da ake alaka. Gidanka ne, kana da yanci, kar ka bari matarka tafi ƙarfinka, wasu su zo suna juya maka gida baka sani ba, a zo a maka yajin aiki da zanga-zanga. Allahumma izal islam wal muslimina wa azil shirka wal mushrikina wa dammir a'da ad-din wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.